Yau 4 ga watan Ramadan, kamar yadda muka saba kawo salloli na kowace rana na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan channel mai albarka Nadul Hamid. A yau ma muna tafe da bayani akan raka'o'in salloli na wannan rana da kuma surorin da za a karanta da kuma sunan Allah da za a karanta bayan an idar da sallar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na nafilfilin watan Ramadan. To a yau 4 ga watan Ramadan, an jima da daddare, sallolin da za a yi su ne kamar haka. Yau sallah raka'a 8 ce. Sallah raka'a 8 ce. Tunda ta zama raka'a 8, zai zama sallama 4 kenan. Raka'a 8 sallama 4, raka'a 2 sallama, raka'a 2 sallama, za a samu sallamomi guda 4 kenan. To me ake karantawa bayan Fatiha? Abinda ake karantawa bayan kowace Fatiha a raka'o'in nan guda 8 shine ana karanta Alam nashrah ƙafa ɗaya, sai qul huwallahu ƙafa 3. Alam nashrah ƙafa ɗaya surar gaba ɗayanta, sai kuma a karanta qul huwallahu ƙafa 3, ita ma surar gaba ɗayanta. Wannan raka'o'i guda 8, kowace raka'a abinda zaka karanta kenan: Fatiha, sai alam nashrah ƙafa ɗaya, sai qul huwallahu ƙafa 3. Saboda haka haka za a yi sallar raka'a 8 gaba ɗaya. To bayan an idar, idan an idar kuma sai a karanta sunan Allah ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu ƙafa 100. Wannan suna na As-Samadu, wato ma'anansa abin nufi da buƙata, kuma ƙwaya ɗaya ne tilo a cikin Alƙur'ani, shine cikin qul huwallahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Saboda haka mun ba da fa'idodinsa na ban mamaki a wannan makaranta ta mai albarka. Akwai ya Samadu kun fayakun ɗin nan, wanda akwai mutanen da na sani suna ji da wannan aikin. Idan al'amari ya tasa musu, kawai za su tafi su buga shi ne. Saboda haka suna ne wanda yake da ababen mamakai. Mun ba da ayyukansa da yawa a cikin wannan. Ga aikin ya Allahu Samad da muka ba da na 100,000, shi ma duka ayyukansa ne na tasrifi. Saboda haka suna ne da yake da girma ƙwarai. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wa assalam.